A kansa, wanda shi wannan mutumin ko wayannan mutanen da ake magana su da za a ɗauko buhun zagin da suke wa bayan Allah ba san adadinsa ba, amma wai su ne ake magana su yau, wai an zage su ko an gaya musu magana. Kuma ba ma su ba, kamar yadda Malam zai faɗa yanzu. Yau idan aka ce yau a daina kama sunan kowa a wajen wa'azi, ai wa'azi kaɗai, an hana kama sunan wani, bari habbakan magana ko kuma harbin iska ya biyo baya. Don Allah, kasuwar suwaye ta mutu? Kasuwar Izala ta mutu. Domin dama Izala su abin da suke da'awa, an kafa su ne dan su a gensin ɗin ɗariƙa. Ma'ana su yan ɗariƙa dama can suna aikin su zikirin Allah, salati ga manzon Allah, yin al'amura na Allah. A sai aka ƙirƙiro wani abu da niyyar kawai a zo a yaƙi wannan tafarkin. Wannan zikirin Allah da ake magana a kansa, a zo a yaƙe shi. Wannan salati da yawan narkewa cikin Annabi, a zo a yaƙe shi. A ya ni wani lokacin da yawa muna faɗa, hatta waɗannan da suke damun mutane, wanda suke da'awar cewa 'yan hakika ne su a cikin tafiyan mu, babu mamaki da she ne na wahabiyanci. Domin dama ba a taɓa samun tafarki na Allah an bar shi shi kaɗai ba tare da an samu da sisa ta wasu mutane ba, wanda za su zo kawai ba don wani abu a ya ɓace a cikin wannan tafiya. Ai kowa ya san wannan. Duk wanda ya duba tarihi zai ga zamanin da ya fi kowane zamani tsarki, wanda shine zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da aka samu munafikai wanda su Annabi yana magana suna against din da'awar manzon Allah, kuma suna cikin musulmai, suna da'awar, suna yin kalmar shahada, suna sallah bayan manzon Allah. Saboda babu shakka wannan akwai babban ƙalubale ƙwarai da gaske, amma wanda aka yi masa abu dan manzon Allah, wallahi ya kamata a taya shi murna, kamar yadda malam ya fara yanzu. Dalili, akwai wani sahabi ana kiransa Abdullahi bin Jahsh. Abdullahi bin Jahsh ɗin nan, a lokacin da wato wani kawo su sabon manzo Allah, an kana jin labarin su, kowa ya sani a nan irin yadda suke narkakku cikin Annabi, jira suke Annabi ya umarni a cika. In aka ce wannan abin na manzon Allah ne, to magana ta wuce, sai an gama da nasa na kowa. Haka sahabbai suke. To Abdullahi bin Jahshin ɗin nan shine wata rana Annabi ya ce masa, ka zo da asbahi, zan aika ka yaƙi zuwa wani guri, ka zo da jama'a ka. Sai da ya Rasulullahi, ya za a yi? Ce kai dai ka zo da kayan yaƙi kawai. Ya ku je shirya, ya fito, ana idar da sallah asuba, ya jira inda Annabi yake. Annabi ya zo gurin, sai ce ina jama'a ta kai? Ce ga su ya Rasulullahi, ai duk ga muna jiran umarnin ka kawai, ina kake so mu je kuma ya kake so a yi? Annabi ya ce to, ya kira shi gefe, sai ya ce to za ka je yaƙi guri kaza. Ya gaya masa garin da za shi. Ya ce ga takarda, kar ka buɗe takardar. A lokacin da Annabi ke gaya masa, ya ce kar ka buɗe takardar sai ka yi tafiya ta mil kaza. Idan ka je daidai guri kaza, to sai ka buɗe, za ka ga garin da nema umarni ka je. Sai ce amma idan ka tafi, kar ka takura wa jama'arka, wanda ya ga zai bi ka ya je, wanda ba za shi ba ka dame shi. Haka Annabi gaya masa. Sai da ya je wannan gurin ya buɗe, yana buɗewa, abin da malamai suke cewa, wallahi garin da Annabi ya tura shi, tashin hankalin da ake wane Maiduguri a lokacin Boko Haram. Amma haka bawan Allah nan ce to ga takarda daga manzon Allah, kuma sam'an wada'ata. Saboda haka nan da nan bawan Allah ya tafi, su ma suka ce mun ji, mun bi da dan aikin manzon Allah. Suka bi wannan Abdullahi bin Jahshin nan, sai da aka je wannan yaki, aka je aka samu nasara. Yana dawowa, mai manzon Allah ya masa? Sai ba shi wani sanda, sai ta takhassar bihi fil janna, ga wani sanda nan ka riƙe shi ma har da kai aljanna. Wannan sanda, Abdullahi bin Jahshin sai ce idan na rasu, a likafani na, ga likafani na, a sa wannan sandan na manzon Allah a lulluɓe da shi, saboda Annabi ya min albishir da shi. Abdullahi bin Jahshin ɗin nan, to ba nan ne mahallin da yake so mu zo ba. Lokacin da aka zo yaƙin Uhud, ana aka masa shahada. Ya zo za a tafi, ana cikin shiri, sai ya zo manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, a mun yi wani alƙawari da kai a can baya. Sai ce eh. Sai ce ya Rasulullahi, na ce ina son idan na je yaƙi ai mun shahada, idan aka yi mun shahada ai gutsi gutsi da nama na, saboda kawai so nake rana alƙiyama mu haɗu a ce kai saboda me aka yi wannan? Ta saboda Annabi Muhammad aka yi wannan. Abdullahi bin Jahshin kenan. To fa abin da ya faru kenan. Yace ya Rasulullahi, ka tuna mun yi haka? Yace na tuna.
Sai ce, ya Rasulullahi, na tafi. Har ya tafi sai ya dawo, sai ce, ya Rasulullahi, don Allah ga wata alfarma ina nema. Sai ce, menene? Sai ce, ya Rasulullahi, so nake an tali tarikati min ba'di, duk abin da na mallaka ya zama naka ya Rasulullahi bayan na rasu. Abin da baka kenan, saboda sahabban manzon Allah narkakku ne cikin annabi, ba ruwansa da
Malam, inda zaka gane dan izala sinanne ne murar albarka, dan iska, dan zani anguwa. A jami'a ana zinace zinace, bai dame su ba. A jami'o'i ana luwaɗi, bai dame su ba. A jami'o'i ana shaye-shaye, bai dame su ba. A jami'a an sha kama profesoshi da ɗalibansu. Kamar zan ko a jami'o'i akwai 'yan cult. A jami'o'i kwanan nan security report ta fito, duk masu yahoo yahoo 99% duk a jami'o'i suke. Duk wannan bai damu ɗan izala ba. Allah ya sine wa ɗan izala. Wa yake a gabansa? Me ne babban bala'i a gaban ɗan izala? Shine mai cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan shine damuwan ɗan izala. Ɗan izala zinace zinace, ku je duk ko a ina ku yi shi. Malam, ya kai ya kawo fa, ana zina a fili a cikin jami'o'i. Da safe zaka ga kondom a jefe. Amma ɗan izala bai taba ya fito ya yi gaba artabu da wayan nan ba. Bai taba ya fito ya yi artabu da 'yan luwaɗi ba. Bai taba ya yi artabu da masu cold ba, da masu safe-safe, da yahu-yahu da suke cikin jami'o'i. Shi me yake damunsa? Me abin tayar masa da hankali? A shiga masallaci a ambaci Allah. Kuma abin da yake ban haushin, masallacin ba gidan ubansa ba ne. Fi buyuti azinallahu an turfa'a wa yazkara fiha ismu. Malam, to saboda haka wannan sako ce, a gayyace mu mu zauna. Allah yana cewa wa man azlamu, wa man azlamu, wa ya kai wannan zalunci? Wannan tambaya fa ba ni nake yi ba jama'a, Allah ne yake faɗa a cikin nassin Alkur'ani. Ai la ahadan azlama minhu, babu wanda ya kai wannan zalunci duk duniya. Wa man azlamu, ka gane ko? Mimman mana a masajidallahi. Ka wani zancen ko? Wa man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi harabi. Wa ya kai wannan zalunci duk?